Tunda abin da kika zaɓan ma kanki kenan. Shikenan. Abin da kike so da kai, ka je a shirya fayil ɗinta, a tura ta kotu. Mai yiwuwa in ta je can ta yi masu bayani.
To shikenan.
Mu dai ta rabu da hannun
Hannunmu ba kawai. To shikenan, ranka da ba wani abin za. Ke, tashi mu tafi.
Tashi ku.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Sai ki rinka tafiya kamar wani laka ya fashe miki a ciki. Inspector, a koma da ita cikin cell.
Okay, sir.
Salgat.
Yes, sir.
Kai ta ciki.
Okay. Oya, move now. Je.
Kana ji? Ku yi photocopy wannan takardun ku ajiye shi, sai ka ci gaba da sauran process ɗin da ya rage. Ya ce yana tunanin za a tura ta kotu. So ya ce ku yi ku gama kafin lokacin tashi da Allah.
To. Haɗa abu. Ina Ashiru, wani yaron nan ɓarawon akuyan nan? Sargat!
Yes, sir.
Fito da wannan ɓarawon akuyan.
Okay, sir.
Morning. Ya kuke? Inspector, ina case file ɗin yarinyar can? Ke to, oga ya ce mu je da ita, yana can baya. Mu je da ita, san ko yana neman ta saboda menene ba.
Okay, sir.
So, ke zo mu je.
Saki jiki ba kina tafiya wani laɓe-laɓe haka. A haka kamar ba za ta aikata ba. Mugu ba shi da kama.
Me za ki ce akan zargin da ake miki na kashe mahaifinki, mahaifiyarki, mahaifinki, ƙannenki mata guda biyu da kuma 'yar ƙanin mahaifinki?
Ba ni na kashe su ba.
Ba ke kika kashe su ba?
Ta yaya zan yi na kashe rayukan mutane har guda biyar? Ina nake da ƙarfin ikon yin hakan?
Ba ƙarfi ko rashin ƙarfi aka tambaye ki ba. Tambaya aka yi miki akan yanda aka yi aka yi kisan. Domin dama ba ƙarfi aka nuna wurin kashe su ba. An yi amfani ne da ƙwararriyar hanya wurin kashe su.
Na ce maka ban san komai akan wannan al'amarin ba.
Baki san komai ba kika ce?
Eh, ban san komai ba.
Ranar da abin ya faru kina ina? Domin an ce da ba kya gida. Daga baya kika dawo.
Eh, ba na gida.
To da kika dawo me kika yi? Kina ina duk wa'annan abubuwan suka faru?
Ban san da kaina yake ba. Ni dai kawai na farka na ga an kashe min iyaye.
Kamar yaya farkawa kika yi? Ko wani abun mayen kika sha? Ai daman an ce kina shaye-shaye.
Objection, ya mai shari'a. Ya kamata lauyan da ke wa wadda ake tuhuma tambaya ya sassauta harshensa, saboda yana mata kalamai na tsoratarwa.
Ƙorafinka bai ansu ba. Dole ne za ta amsa wannan tambayoyi idan da halinsu. Barista, ka ci gaba da tambayarka.
Na gode, mai girma mai shari'a. Cool down, Mira, ko kuma in ce Amira, domin kuwa na san kin fi so a dinga kiranki Mira.
Kotu tana sauraron ki, ki yi mata bayani.
Ban san me ya faru a wannan daren ba.
To wani irin bacci kike yi da baki ji motsin kowa ba, baki ji ihun kowa ba, har aka gama abin da aka yi? Wai shin ko dai shaye-shayen da kika yi ne ya yi miki nauyi kika samu kanki cikin baccin da duk abubuwan nan suka faru baki sani ba?
Objection, ya mai shari'a. Ina roƙon kotu da ta dakatar da lauya mai yin tambayoyi gare ta. Ganin yadda yake ƙoƙarin jefa waɗansu tambayoyi waɗanda ba su bane makasudin tambayoyin. Sannan kuma yana ƙoƙarin kiran wadda nake wakilta a wannan kotu da 'yar shaye-shaye.
Barista, ka canja salon tambayarka.
Na gode, mai shari'a.
Amira, an ce ba kya shiri da mahaifinki, kuna takun saƙa, haka ne?
Haka ne, amma daga baya mun shirya.
Yaushe kuka shirya da shi?
A daren da abin ya faru.
Kina nufin kenan a daren da kika dawo gidan har kun haɗu da shi ma kun yi magana?
Na haɗu da shi a ƙofar ɗakinsa nema. Daga nan wani bacci ya zo ya ɗauke ni wanda ban san sanadiyarsa ba.
Kamar yaya?
Ni dai kawai na ji wata ƙura ta taɓa min fuska. Kamar an hura min wani abu. Daga nan ban sake sanin komai ba. Farkawan da zan yi shi ne na gani kwance cikin jinin da aka kashe min.
Kenan ba ke kika aikata ba?
Ba ni ba ce.
Mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in gabatar da wasu shaiduna wanda za su tabbatar mana da cewa wacce ake zargi ita ta aikata wannan laifi. Inda zan gabatar da Inspector Abbas a matsayin hujja ta farko.
Kotu ta baka dama. Idan Inspector Abbas ya samu halarta, sai ya zo ya gabatar da kansa a gaban kotu.
Na gode, mai girma mai shari'a.
Kai ne Inspector Abbas?
Ni ne, mai girma mai shari'a.
Gabatar da kanka gaban kotu.
Sunana Inspector Abbas Muhammad Soba. Jami'in ɗan sanda daga ɓangaren ta'addanci da kisan kai.
Barista, ka iya yin tambayarka.
Na gode, mai girma mai shari'a. Inspector Abbas, an ce kai ne kake jagorantar wannan case ɗin. Kuma an ce ku ne wanda kuka fara zuwa kan gawawwakin.
Ƙwarai, mu muka fara zuwa kan gawawwakin.
To me kuka samu?
To, mun samu gawawwaki guda biyar. Ɗaya daga ciki namiji, huɗu mata. Sannan ɗaya babban mace ce, uku daga ciki kuma 'yan mata ne. Duk da yake dai kisan ba a guri ɗaya aka yi su ba.
Shin kun samu wata shaida yadda aka yi kisan?
Eh, muna da shaidu ƙwarara a hannunmu. Duk da yake dai kisan ba an yi su bane a guri ɗaya. Kowanne an bi shi inda yake ne aka kashe shi a gurin.
Ta yaya?
Duk da yake dai mun samu gawawwakin ne a guri guda bayan an yi kisan daban-daban kuma aka zo aka tara su a guri ɗaya. Sannan ita wacce ake zargi mun same ta ne a gurin tana kwance tana bacci.
Shin yanayin kisan daban-daban ne?
A'a, duk kisan ɗaya ne. Sannan kuma makamin da aka yi amfani da shi wajen kisan shi ma iri ɗaya ne. Sannan bincike ya nuna mana cewar kafin a kashe su akwai gusar da hankalinsu da aka yi ta hanyar ba su miyagun ƙwayoyi ko kuma guba.
Kenan sai da aka gusar musu da hankali?
A'a, ba ƙwayar maye ba ce.
Ƙwaya ce wacce idan mutum ya sha ta yakan samu tsawon lokaci yana bacci ba tare da ya san abin da ke wanzuwa a tattare da shi ba.
Shin kuna da wata shaida da za ta tabbatar wa kotu da cewa ƙwayan nan an ba su ne suka sha, ko kuma a'a su suka sha da kansu kafin aka aikata musu abin da aka aikata musu?
Ƙwarai kuwa, muna da amsa, muna da hujjoji ma kuwa. Bincikenmu ya nuna ba su ƙwayar aka yi suka sha a cikin ruwan abinci, domin mun samu ragowa a cikin jakar ita wacce ake tuhuma.
Inspector, yanzu kuna da duk waɗannan bayanan a rubuce?
Ƙwarai kuwa, muna da su.
To zanen hannun wanda ya yi amfani da wukar da kuma ƙwayar fa yana cikin bayanan da kuka tanada?
Ƙwarai yana ciki, da ragowar ƙwayar da muka samu a jakarta da shatin hannu duka yana wajejen Dr. Hashim.
Shin Dr. Hashim yana tare da mu a kotu?
Yana tare da mu.
Na gode, Inspector. Mai girma mai shari'a, zan so wannan kotu mai alfarma ta bani dama in gabatar da shaida na biyu, wato Dr. Hashim.
Kotu ta baka dama. Inspector, ka iya komawa ka zauna. Ina Dr. Hashim Ibrahim? Kai ne Dr. Hashim Ibrahim?
Kwarai ni ne, mai girma mai shari'a.
Kotu ta baka dama.
Na gode, mai girma mai shari'a. Dr. Hashim.
Na'am.
An ce kai ne ka gabatar da gwajin hannun makashin.
Kwarai ka.
Da kuma ƙwayayyakin da aka samu a cikin jakan wacce ake tuhuma.
Kwarai da gaske.
To yaya abin yake? Kotu za ta so ka yi mata bayani.
Ƙwayar baccin da aka basu ta zo daidai da wacce aka samu a cikin jakar ita wadda ake zargi.
To shi kuma zanen hannun makashin fa?
Shi ma ya zo daidai da nata. Sai dai wajen kisan Alhaji.
Ki wa kotu bayani dalla-dalla saboda kotu ta fahimce ki, sannan kuma ki cire zargin da ake miki na wannan kisa. Kuma na tabbatar kotu gidan adalci ne, sannan na tabbatar wannan kotu ba za ta yanke miki hukunci bisa son zuciya ba. Ya mai girma shari'a. Malama Mira, me za ki faɗa wa kotu game da wannan abu?
Ba ni da abin da zan faɗa mata, illa dai ba ni na kashe su ba.
Shin kina da shaida akan haka? Saboda na ji an ce ba kya jituwa da mahaifinki.
Ba gaskiya ba ne, kawai dai ina yin abubuwan da baya so ne, kuma a ranar da zai rasu, na je na roƙe shi gafara, kuma ya yafe min tare da yi masa alƙawarin ba zan sake ba.
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Kina da shaida a lokacin da kike ba mahaifinki haƙuri?
Ina da shaida.
Waye shaidar naki?
Kawu Musa yana nan a lokacin da nake ba shi haƙuri. Kuma a kira shi a tambaye shi.
Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Ya mai girma shari'a, ina son kotu ta bani izini domin gabatar da kawunta, Kawu Musa, a gaban kotu domin in yi masa waɗansu tambayoyi.
Kotu ta baka dama. Ina kawu Musa? Kai ne kawu Musa? Menene sana'arka? Kuma meye alaƙarka da wadda aka kashe da wadda ake zargi?
Ni suna dai Musa Yunusa Garba. Alaƙata da ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe, ɗaya daga cikin ‘yata ce. Shi kuma Alhaji Ramalan yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
Kotu ta gamsu. Barista, yi tambayar ka.
Kawu Musa.
Labai.
A wannan kotu muna so ka gaya mana ainihin alaƙarka da ita Mira wadda ake zargin, ko kuma ce Amira.
A in banda mahaifanta biyu, zan ce ba wanda ya santa kamar ni, don kuwa a gidansu na tashi kuma har yanzu a gidan nasu nake. Shi kuma Alhaji Ramalan uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi.
That's very good.
Kaga ya ce kina wurina.
Yeah. Kenan lokacin da ita Mira ta ba mahaifinta haƙuri, kana nan a gurin?
Eh, ina nan.
To me faru a lokacin?